Boka, kuɗi muke so ne, ba mu da wani buri da ya wuce haka.
Iya, iya, iya. Mun tashi sa'a. Mun zo a lokacin da ya dace.
Yanzu kuna nufin daga gobe kenan aikin da bokan ne ya ba mu za mu fara?
Saboda yanzu kuɗin nan baka da su ma a gidan kuma canja ma kallo za a yi. Wulaƙanta ka.
Ka san Hausawa su ce ba a kama zomo a zaune. Gaskiya ni dai na rufe ido ban ga kyau a makanta ba wallahi.
Kuɗi, kuɗi! Ya ga Adam. Boka, kowane sharaɗi ka baya za mu.
Sharadi na farko, tun daga safiya har dare ba za ku ci komai ba.
Amma a ce abincin safe ba a ci ba, yanzu gashi ya iska na rana. Me ke faruwa?
Kuma wannan da shi ne abincin ba.
Shi ne.
Kuma bari mu je mu ci.
A'a, me yasa ba za a ci a cikin gida ba?
Jibi, kar wanda ya sake yi magana da wani.
Bakin ke ciwo.
Me yake faruwa da kai a bakinka?
Sharaɗi na ƙarshe da zan ba ku a rana na uku, tun daga safe har dare kar kowa ya bari a gan
Ya kai ne, me yake faruwa? Yake so aikata?
Kun ga wannan jakar?
Ba magana sai haka da hannu, kai ba kurma ba, kai ba daidai ba. To Allah ya kyau.
Shikenan, na gode. Ban taɓa sanin kai baka da hankali ba sai wannan karan. Ka je duk abin da za ka yi ka yi. Wawa ɗan iska kawai. Misali yanzu ban dukiya ta a shagon ku zo kuna min iskanci. Ka je, ka je dai kan.
Ko ba ubanka ba ne? Kana hauka ne?
Kuɗi, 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 kuɗi.
Duk ranka ne? To za ka bari kai magana kana ma nan magana kana magana da mamaye.
Za ku ba da mutum ɗaya a cikin ku da za su yi aiki a kan shi.
Boka, a cikin mu kuma?
Eh, a cikin ku ake buƙatar mutum ɗaya. Iya, iya.